Bakon Lamari kashi na 41. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Bakon Lamari kashi na 40 mun tsaya ne a inda Maryama ta haifi bakwai ne. Ku biyo mu don jin ya ta kaya. Na gode da kulawa, Lil A. Allah ya cika miki burin da ke ranki tun yarinta. Bata amsa ba sai kallon idanunta take cike da tausayinta. Na tabbata kina min ƙauna na haƙiƙa kamar yadda ke wa Hamma. Don haka ina roƙonki da ki amince mu. Rufe bakinta ta yi da sauri tana girgiza mata kai. Don Allah ki yi shiru. Komi na yi miki na yi sa ne don Allah da kuma zumuncinmu, saboda haka ba na son godiyarki balle ki ɗauko zancen da ya zama tarihi a gare ni. Murmushi ta yi ta yunkura ta tashi zaune tana kallon drip ɗin hannunta, ya kusa ƙarewa dai in huta. Murmushi Ayusha ta yi ta miƙe don ba wa Dada wurin zama. Sannu yan nan, sannu kin ji? Sannu da ƙoƙari. Allah ya amfana abin da aka samu ya raba shi da gararin rayuwa. Amin yar tsohuwa. Harara Dada ta doka wa Ayusha ta ce, ke ma kwanan nan za mu miƙa ki gidan miji, baɗi iwar haka ki haifo min ɗa ko ɗiya na wanke shi tas. Ɓata rai ta yi ta nufi wurin Ummi ta rungume ta cike da murna ta ce, na yi ɗa mai kyau kuma kamar mu ɗaya don ya fi iyayensa kyau. Murmushi Ummi ta yi ba ta ta ce komai ba saboda kawaici. Ummi na, ba dai kunyan jikan fari kike yi ba. Kin ci gidanku Ayusha, ta furta tana kai mata rankwashi a kai. Dariya ta kyalkyale da shi, Salima na taya ta. Dan jima na little. Salima ta ya fito ta suka fice waje. Kina ganin zaɓin da kika yi ba za ki cutu ba? Anti, hakan shi ya fi min akan in yi ta zaman ɓata lokaci ba tare da an san abin yi ba. Kayya Ayusha, ban so ki yi garaje ba tunda ba wai matsa miki aka yi sai kin fiddo da miji ba. Aure nake so ni ma na zamo mai iko a gidana kamar kowa. Kama baki Salima ta yi tana kunshe dariya. Ganin yadda Ayusha ke yi kamar wacce za ta rufe ta da duka. Wannan jin haushin kuma na menene, little? Ni kam anti, da kin ajiye zancen nan a gefe kawai saboda haushi nake ji. Tamshi kenan, Allah ya san hakan shine mafi alkhairi. Da gaske dai yanzu ruhinki yayi hannun riga da na yayan Abu. Eh, ba na son shi dan ni ba ajinsa bace. Na wuce auren mijin wata wallahi. Ta maka masa harara ta yi gaba. Sai lokacin Salima ta lura da isowar Abu Sufyan. Cikin dariya ta dubi Abu Sufyan wanda ya haɗe fuska. An gwarƙanni, ina ka makale da har muka riga ka ganin sanyin idanun naka? Sassauta fuska yayi ya sauke kai ƙasa sannan ya amsa, wallahi matsalar hazo ne, sai ɗazun komai ya daidaita. Ayya, to sannu da hanya. Yawwa, har ya wuce sai ya dawo yayi ƙasa da murya. Mai kalaman little ke nufi da na tana wasu maganganu? Labarin yadda suka yi da ta bashi, ta kuma ɗora da cewa, wallahi yayi Abu, in har kana son ta to ka yi magana domin kana dab da rasa ta. Ba tare da ya tanka ba ya wuce, ta rufa masa baya tana ƙara jaddada masa da ya yi watsi da salansa ya fito fili tun lokacin bai ƙure masa ba. Na kama dahir, don haka ban da lokacin sanya wa kaina damuwa. Au haka kace? Eh, to ai shikenan, mijin mace ɗaya faɗi da ihu don ke ma ke kaɗai kike burin zama a gidanki. Wallahi zancen ka haƙƙun don ko sunar kishiya bana son ji. Sai kuma na ga Abba matarsa biyu, baban Daura ma har huɗu. Kin ga kenan kishiya abokiyar zama ce. Zancen kake so, ni kan kaga inda na yi. Ta shige ɗaki da sauri, ya ko saka dariya ta da biyo bayanta. Kulawa sosai ake bawa Maryama inda da take zaune da su. Ranar da bebi ya cika sati ɗaya aka raɗa masa suna Abdul Jabbar, wato takwaran Baffa. Ranar Maryama ta yi kuka don tunowa da baffanta. Abu Sufyan ya yi rashin har ya gaji. Ya zuba mata idanu, lamarin da ya sanya wasu masu raunin zuciya kuka irin su Ayusha da Rukayya. Bilkisu ba ƙaramin abu ke sanya ta kuka ba. Dan Bilkisu ba ƙaramin abu ke sanya ta kuka ba. Duk da suna asibiti an yi taro. Mutane sun halarta, musamman makwabtan Maryama. Abu Sufyan ya yi rawar gani domin akwati takwas ya shaƙe mata su da kaya. Shida nata, biyu na bebi Abulkair. Domin bai yi mata kayan lefe ba, shi yasa ya fanshe yanzu. Abba gidan da ya alkawaranta ya bata, shi kuma Abi ya mallaka wa Abu Sufyan wanda suke ciki baki ɗayansa. Wannan kyauta ta faranta zukatan kowa. Bayan an sallamo su, Ami ta ci gaba da kula da ita tare da bata kayan gyara masu inganci. Satin ta 5 suka soma exam, don haka ta koma school. Bayan sun samu hutu, sai Uncle Ishak ya taho da kansa ya samu Abba da maganar. Sun tattauna cikin fahimtar juna kuma kowa ya gamsu da lamarin. Kwanansa 2 ya wuto Kano don ganawa da mutanensa, daga can zai koma gida. Hira suke yi irin ta aminai mai cike da nishaɗi, inda har uncle ke sanar da Abi yadda suka yi da Abba. Ya yi shiru cike da nazari, zuwa can ya nisa ya yi ƙasa da murya sosai ya soma magana, uncle na gyaɗa masa kai cike da murmushi. Karatunsu ya ci gaba da kankama, kuma kamar haɗin baki Ayusha da Rukayya.
Duk sun yi watsi da lamarin samari tunda suka ji Abba ya ce ba yanzu zai aurar da su ba sai karatunsu ya raba. Dalilin haka Zayyad ya rage damunta da waya, ita ma Hamid ya ɗauke kafa saboda shi aure yake so a cikin lokacin, bejin zai iya jiran har nan da shekara 2. Lamarin Bilkisu da Muhammad har an tsaida date, nan da watanni 2 masu zuwa za a sha biki. Su ƙirjin biki Maryama har an soma shirye-shirye dan abin tudu biyu ne, aminiyarta za ta auri yayanta. Lokacin biki ya zo suna tsakiyar karatu, don haka duk shagalin da aka so yi bai samu ba. An dai yi biki cikin kwanciyar hankali, amarya ta tare a gidan mijinta da ke Ɗorayi. A gajiye suke, burinsu su isa gida kawai. Wayar Ayusha ta soma ringing, ba tare ta dubi mai kiran ba ta yi picking tare da yin sallama. Muryar da ta doki kunnenta ya sa jikinta rawa. Ta cire wayar daga kunnenta, tabbas shi ɗin ne a saman layin. Na ce ki haɗa ni da matata. Ko kin soma zama kurma ce? Kallon gefenta ta yi, ta ga tuni Maryama ta shige mota har ma ta kunna. Ka kira ta ta wayarta, ta bashi amsa tare da kashe wayar baki ɗaya. Cike da mamaki Abu Sufyan yake kallon wayar, girgiza kai yayi, ya ciza lips ɗin shi. Zan gyara masa zama wallahi, ba wani zumunci da zan duba, ta furta hakan a ranta. Gidan Maryama suka nufa don a can suke kwana. Sun samu Rukayya ta yi musu girki kafin ta tafi school, don haka shi suka soma ci suka yi na kowa ya shiga wanka, suka dawo falo suka zauna. Nabila diyar makwabtar Maryama inda take kai rainon Abul Kairi ta yi sallama ɗauke da shi cikin sassarfa. Ayusa ta amso shi ta soma cilla shi sama, ya ko soma ƙyalƙyala dariya. Maryama na zaune tana kallon su cikin murmushi. Yawa my boy, tunda na ga kayi wanka baka cikin datti, to bari mama ta baka abincinka in goya ka ka ji dumin bayan takwarar kakarka. Allah ya shirye ki little. Amin matar Hamma alfaharinsa. Ai barni da shi, faɗa muke yi tun jiya, na kashe wayata kuma har yanzu ban kunna ba. Faɗan mata da miji sunansa wasan ƙauna, don haka ba ruwan Ayusha da yaranta. Kin ganki da iya juya zance. Ai gaskiya ne, shi yasa da ya ce na baki waya ɗazun na ce ya kira ki don ban san sanda aka yi ba, don haka ba za a tsomo ni ciki ba. Bayan shi ne baya da gaskiya. Da sauri Ayusha ta miƙe ta nufi bedroom ɗin da suke kwana don ba ta son jin dalilin faɗin nasu. Jingina da cushion ta yi ta lumshe idanu ta lalubo wayarta ta kunna, yana gama searching ta yi dialing numban sa, bugu ɗaya ya ɗauka. A tare suka sauke ajiyar zuciya cike da kewar muryoyin juna. I'm sorry Hamma, ba zan sake kashe ma waya ba. Ya wuce alfaharina, ina my boy? Yana tare da mamansa little. Haɗa ni da shi mu yi fira. Tashi ta yi ta nufi ɗakin, ta same ta tana waya. Cikin kuka take cewa, don Allah ka yi min rai. A hanzarci ta datse wayar, ta kife rub da ciki ta ci gaba da kukan mai taɓa zuciya. Ban so abin ya zo min a haka ba, wallahi ban so ba, take faɗa cikin ranta cike da karaya. Little, me haka? Ke da waye? Kuma me aka yi miki? Tashi zaune ta yi ta runguma Maryama cikin kuka ta amsa ta ce, Abba ne, ki yi shiru ki sanar man da abin da ke faruwa, me abban ya yi miki? Sakin da ta yi tare da sauka ta ɗau Abul Kairi za ta fice, ta yi hanzarin shan gabanta. Idanuwanta har sun canza kala saboda har cikin ranta take jin dirar sautin kukan. Kada ki yi min haka Ayusha, please faɗa min, watakila ina da shawara a kai. Raɓe ta yi za ta wuce ba tare da ta yi magana ba, ta kori ko hannunta. Ba dan na isa ba, ki sanar da ni abin da Abba ya yi miki. Roƙo na yake akan na amince da abin da na jima da barin lamarinsa. Me wannan abin da har zaki kasa amincewa a kai? Dan Allah ina roƙonki da ki amince saboda Abba ya fi gaban neman alfarma a gare ki. Ko da abin yana da alaka da jin daɗin ki ne. Duk da gabanta ya faɗi, amma sai ta ɗaga kai alamar e. Murmushin dole Ayusha ta yi ta girgiza kai. Na jima da nesanta kaina da shi, don haka ba zan amince ba. Gobe zan tafi Katsina don tabbatar ma Abba da gaskiyar zance na. In har kin ɗauke ni aminiya kuma yar uwa ta jini, matar yayanki, to kada ki je, in kuma kin je kada ki bijire, domin ya fi ki sanin alfanun abin. Girgiza kai ta yi ta zama hannunta ta fice falo. Shiru Maryama ta yi, jikinta ya yi mugun sanyi sosai, take son sanin abin da Abba ya ce da Ayusha wanda har take alakanta shi da rashin jin daɗinta. Oh Allah, ko meye ka kawo min shi cikin sauƙi. Ta furta a fili, hawaye suka zubo mata, ta yi saurin sharewa. Duk abin da ya faru Abu Safiyan ya jiyo, dan bata kashe wayar ba, hankalinsa ya tashi jin kukan Ayusha. Sannan shi ma yana son sanin abin da ya haɗa ta da Abba, don haka yana gama sauraron su sai lalibo Ummi. Bugu ɗaya ta ɗaga, bayan sun gaisa sai ya jefo mata tambayar. Ummi, me ya haɗa Abba da Little? Anya kai ban sani ba, amma me ta ce maka ya faru? Labarin abin da ya ji ya bata. Ba damuwarka bane Abu, tunda kai ka nuna baka son ta, to me naka na son jin sirrinta da abbanka? Ummi ki fahimce ni, ni fa ban ce bana son ta ba, kawai ina bana son ki ni bibi. Tafi ka yi ta riƙe matarka da amana, ita ma ta riƙe mai son ta da gaskiya. Tana gama faɗar hakan ta datse kira. Tana jin yana kuma kiran wayar ta kulawa. Jin zai dame ta sai ta fice ɗakin don ba ta da lokacin shiriritarsa. Ta riƙe mai santa da gaskiya.
Kalmar da ya ta tattaunawa cikin ransa kenan, wato har akwai wanda zai so Little A da gaskiya fiye da shi Abu Sufyan? Ya tambayi kansa a fili. Tsaki ya ja ya miƙe, ya janyo trolley ɗinsa ya soma zuba kayansa. Sai da ya kammala sai kuma ya zauna dafa da kansa. In na je me zan ce mata? Na zo neman amincewarta ko na zo kula da amanata? Anya za ta amince da ni kuwa? Na ci zarafinta ba tare da hujja ba, na hofintar da ita kawai don son yin nesa da ita, duk da na san ruhina na tare da ita. Na kuma kasa ƙulla nagartacciyar alaƙa tsakaninmu ko da cikin ɓadda kama ne. Ya Allah, ni kam ya zan yi? Lallai da alama zancen Salimat zai tabbata, ina kallon ruwa kwaɗo zai yi min kafa. Yana cikin zancen zuci ya tsinkayi ringing ɗin wayar shi, ɗauka ya yi ba tare da ya amsa sallamar ta ba ya ce, "Ina Little?" "Ga ta nan tana ta kuka, kuma nayi nayi ta sanar min da matsalar ta taƙi. Na kira Ummi bata ɗaga ba, kuma lambar Abba ya ƙi tafiya, da alama matsalar network ne." "Ok, ba ta wayar." Kara mata a kunni ta yi, tana ji yana kiran sunanta amma ta ƙi amsawa. Har ya hasala ya soma magana cikin faɗa. "Ban son sokonci. Ta ya kina ji na ina miki magana zaki yi banza da ni dan iskanci? Ko an gaya miki wata tsiyar nake nema a gare ki da zaki so makir? Dama aini sokuwa ce, yar iska a gare ka, tuni na san da hakan." "Keep quiet!" Ya daka mata tsawa. Fisgar wayar ta yi a hannun Maryama, ta nufi ɗaki da gudu. Cikin haki ta da kuka ta ce, "Eh, na ji bani da komi, shi yasa na ce ba na yin ka, kuma wallahi tun wuri ka je ka kwance tuggun da ka kulla wurin Abba, dan I really hate you. Bana muradin zaman aure da kai har abada." "Ni ɗin kike yi wa rashin kunya, Little?" Shiru ta yi, kukunta na ci gaba da fita. Rintsa idanu yayi, zuciyarsa na ƙuna, cikin rashin kuzari ya kashe wayar. Tana jin ya yanke kiran ta zube saman rug, dafa da kirjinta. "Ko son ka zai kashe Ayusha, na haramta wa kaina kai," ta furta cikin ciccira, numfashinta na fita da ƙarfi. "Da ko baki yi min adalci ba," Maryamu ta amsa mata cikin muryar kuka. Miƙewa ta yi ta share hawaye, ta janyo handbag nata tare da hijab ta zira ba tare da ta kalli Maryam ba ta ce, "Ki yi haƙuri, ban so mu rabu ta haka ba, kuma in dai abin da na ce shine ban miki adalci ba, to kuwa ba zan taɓa yi miki shi ba. Daga yau na gama taya ki zama, sabida na zama dodanniya ko? Ni ban ce haka ba, ga Ruƙayya nan ta ishe ki ɗebe kewa. Dan ni insha Allahu yau ba zan kuma kwana a gidan nan ba. Dan kin samu saɓanin fahimta da Hammana shine zai shafe ni da Abul Kairi? A'a, ba haka ba ne, kawai ina son komawa gurin Ammi ce, dan hakan zai fi min sakewa." "Haka, to wallahi kin ji na rantse ba inda zaki je in har ba Hamma ne ya dawo ba, kuma ina mai baki shawara da ki natsu ki san abin da kike yi, kada zafin zuciya ya sa ki aikata abin da zaki da na sani. Ki zo kina cizon yatsa lokacin da kika saki damar ki." "Haka kike gani ko? To ni na san ba zan taba da na sani ba tunda ina tare da ma'abocin tattalin ruhi na Zayyad." "Na san da hakan, amma ke ba ma'abociyar tattalin nasa ruhin bace." Kallonta ta yi ido cikin ido. "Me kalamanki ke nufi?" "Gaskiya nake faɗa miki, don haka ki yi nazari a kai, kuma kin fi kowa sanin inda kalamai na suka dosa." "Na ji malama, ni dai allow me to go." "Ba inda zaki, dan ba zan yi kafara ba," ta bata tabbaci tare da amshe bag ɗin hannunta, ta fice ta kulle ƙofar ta zare key ɗin. Zama ta yi gefen gado ta zuba tagumi cike da neman mafita, don har cikin ranta ba ta da ra'ayin amincewa da buƙatar Abba. Haka zaman gidan ya ishe ta, burinta ta ganta gaban Ummi. Washe gari da rigimar tafiya Katsina suka karya, inda Maryama ta kafe ba inda za ta je. Rukayya dai idanu ta zuba musu don ta san ko ta shiga a ƙarshe ita za ta ji kunya. A haka suka tafi school suna fushi da juna, don har suka isa ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Suna tsaka da lectures ta nemi excuse ta fita. Da idanu Maryam ta raka ta ba tare ta kawo komi ba. Shiru shiru ta ga Ayusha bata dawo ba. Amma har suka fito ba alamar ta. Cike da damuwa ta zauna inda suka saba zama, ta yi dialing numban ta har ya tsinke ba a ɗaga ba. Ta kuma shiga damuwa, duk da tana da aji lokacin, hakan nan ta zama makarantar ya fice mata. Sai kawai ta shige motar ta ta bar school din. Gidan Ammi ta nufa don ta zargi can Ayushan ta gudu. Tana shiga gate kiran Ayusha na shigowa wayarta. Ɗauka ta yi ba tare da ta yi magana ba. "Afwan Maryama, yanzu haka ina hanyar Katsina." "Ok, ai yayi miki kyau, ki gaida su Ummi. Allah ya kuma ya sauke ku lafiya." "Amin," ta amsa a taƙaice tare da katse kiran. Mai gadi ne ya sanar da Maryama Ammi bata nan, sai kawai ta fice ta nufi gida, jikinta a sake, hakan take jin yin kuka ba tare da dalili ba. Ayusha ta isa garin Katsina ana kiran sallar la'asar, dare gidan Dada ta nufa, amma sai ta yi rashin sa'a, Dadan tana Daura, sai ta ce da mai Napep din ya kai ta gida. Ummi na falon ƙasa tana ba wa bebi Rahama abinci, ta yi sallama. Kasa amsa ta yi don mamakin ganinta, buɗe baki ta yi take dubanta. Ƙarasowa ta yi ta zauna gaban Ummin, ta buɗe baki ta ce, "Ummi, ciyar da ni, wallahi rabona da abinci tun jiya da yammaci."
Baki da lafiya ne? Lafiya ta lau. To me dalilin yi wa kai horo da yunwa? Ummi, dalilin zuwa na kenan. Amma yanzu ki bani abinci in ci dan har jiri nake gani. Ba musu ta so mu bata a baki kamar wata bebi. Khalifa da Kamila suka shigo suka ganta suka so yi mata dariya da waƙar katuwa ta koma bebi. Ko kula su bata yi ba sai da ta yi nak sannan ta miƙe ta yo kansu. Suka ruga compound, ta dawo ta zauna tana lumshe idanu. Sallah zan yi, Ummi. Ok, tafi ki sauke nauyi ta kwarata. Upstairs ta haye cikin sassarfa. Bayan ta idar ta watsa ruwa, sai ta samu Ummi a ɗaki ta zauna cikin maraicewa ta soma magana. Ummi, jiya Abbi ya kira ni da daddare wayin amince ma auren yaya Abu. Ni kuma na ce a'a, shine ya fusata ya ce ba ni da miji sai shi. Ni kuma har ga Allah tuni na haƙura da shi har na so mu koya ma kaina son Zayyad. Shine na zo gare ki dan Allah Ummi na ki shige min gaba dan ganin auren nan bai yiwu ba. Wallahi na haƙura da son yaya Abu tuni saboda bana gabansa kuma ga zumuncin mu kada ya samu matsala. Kina son shi har yanzu takwarata? Wani lamari ne yake son daƙila son nashi wanda ƙarara ba haramun ba ne. Musulunci ya yarda da zaman ku a matsayin matan mutum ɗaya, don haka bana son ki ja da umarnin abban ku. Ummi, kina bayan a yi min auren dole kenan? Ko ɗaya mana burin hakan ya faru da ke. Ina dai nusar da kike abin da kace kana so ko mun daren daɗewa kana son shi, sai dai wani lamari ya danne ya sa ka haƙura dole. Kamar yadda kina son Abu amma zumuncinki da shakuwarki da Maryama ke son danna hakan. Ni dai na ce bana son shi kuma hakan zan faɗa wa Abba. Ta yi magana cikin tura baki, kwalla cike da idanuwanta. Hakan ya yi takwarata, sai na ce Allah ya baki sa'a. Ta yi furucin cikin danna ɓacin ran da ke son taso mata. Rungume ta Ayusha ta yi ta saki kuka tana cewa, ki yi min afuwa Ummi, ba zan yi hakan don cin fuska a gare ki ba, don Allah ki fahimce ni. Tafin bayanta Ummi ke yi ba tare da ta yi magana ba. Suna a haka Abba ya shigo cike da mamaki yake duban Ayusha wacce ta tashi daga jikin Ummi ta iso gabansa ta sunkuyar da kai. Abba, ina wuni? Lafiya, me kika zo yi? Maimakon amsa sai kuka ta sanya, bai kase ta ba sai da ta yi mai isarsa sannan ta ce, don Allah Abba ka janye kalamanka akan maganar auren yaya Abu, wallahi na san baya so na, ni ma bana son. Sai ta yi shiru tana kallon Ummi wacce ke sauraron su. Kin gama? Ya ce da ita. Shiru tai tana ɗan jan majina. Ke da Abu Safiyan dukkaninku abin iko na ne, ba wanda ya isa cikin ku na bada umarni har ma na je da ita da sigar roƙon alfarma amma a nemi bijire min. Don haka ki sani ba kukan hawaye ba ko kukan jini zaki, na gama zance. Auren ku ba fashi, shi yasa na ki amsar maganar da Ishaq ya zo min da shi. Kuma ban yi hakan ba ne don Abu Safiyan yana ɗana ba, a'a, sai dai tun kafin ki san kanki na haɗa auren, ga ummin ki nan da Dada su ne shaida a kai. Kallon Ummi ta yi ta sakar mata murmushi, sai kawai ta kwanta a nan ta ci gaba da rigan kukanta don ta san zancen ya ƙare. Ko ta kanta Abba bai bi ba ya fice, Ummi ta rufa masa baya. Haka ta kwana cikin kunci ba mai rarrashinta don Ummi fita sabgar ta yi ta kuma hana su Khalifa zuwa inda take bisa umarnin Abba. Amma haƙiƙa ranta cikin kunci yake don tana jin ƙaunar Ayusha fiye da wadda take yi wa su Kamila. Da ciwon kai mai zafi Ayusha ta tashi don ko breakfast ta kasa yi, ta dai lallaba ta yi wanka ta koma ta naɗe cikin duvet. Misalin 11 na safe Abba ya shigo har cikin bedroom ɗin Ummi inda take kwance, ya umarce ta da ta shirya ta koma makaranta ko ranta ya ɓaci. Tana ganin jiri hakan ta shirya ta yi wa Ummi sallama, Bashir ya ɗauke ta suka wuce. A hanya ya yi mata nasiha tare da nuna mata mahimmancin bin maganar babba musamman mahaifa, ita dai tana jin sa ne kawai. Isowarsu ne ta sa Ammi ta san abin da ke faruwa, ita ma nasiha ta yi mata, san bata nuna mata wani abu ba saboda ta san soyayyar Abu Sufyan da Ayusha tuntuni. Yanzu Maryama kawai take tausayi don ta san irin zafin kishinta. Bashir ya isar da saƙon Abba zuwa ga Abi, a ranar suka juya tare da shi. Kukan da Ayusha ke yi ya soma damun Ammi da rarrashin duniya ta ƙi yin shiru. Sai ta kira Maryama aikan bayan sallar isha sai gata ita da Ruqayya. Little, me haka? Ko dai ni ce baki ƙaunar gani tare da yayanki? A gigice ta ɗago tana girgiza mata kai, jikinta na rawa. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan kashi. Da haka ni Asma'u ‘yar mama nake cewa mu haɗa kashi na gaba don jin ya za ta kaya.